Fargabar yankan baya a cikin sojoji ne ke sanya shugaban mulkin soji na Nijar Janar Abdurrahman Tchiani zama a kujerar mulki ba tare da ya ziyarci wata jiha a ƙasar ba ko da sau ɗaya a cikin sama da shekara ɗaya da ƙwace mulki? Ko kuwa dai dabaru ne na shugabanci? Shugaban dai ya gaza jagorantar wata tawaga domin kai ziyara ko da sau ɗaya a wani ɓangare na ƙasarsa, duk kuwa da tarin goyon
'Yan jarida kya hito saboda ba abin mamaki ba ne ba. Muna da azzalumai da suka gudu daga Nijar suka koma Najeriya suka zamna. Su wanda suka baki kuɗi ki hito ki yi wannan magana. To a ƙasar ki Najeriya, Tinubu shekarar shi guda da hawan mulki na Najeriya, ki faɗa min jiha guda inda Tinubu ya zo yayi yawo a cikin ƙasar Najeriya. Na ɗai kenan. Na biyu, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ƙwato uwayenki da 'yan Boko Haram suke kashewa, suke zina da su, suke cin zarafinsu. Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mai albarka, su da su General Tumba sun jagoranci yaƙi na Baga a ƙasar Najeriya, inda suke amsowa garuruwa da dama suna miƙa ma mata sojojin Najeriya. Abdurrahman Tchiani bai tsaya a nan ba, ya zo yaƙi na sunkuru wanda aka yi a ƙasar Congo, na inda ake cin zarafin 'yan uwa na ƙasar Congo. Abdurrahman Tchiani ya zo ya ƙwato wannan yanki a ƙasar Congo. Abdurrahman Tchiani bai tsaya a nan ba, ya zo Cote d'Ivoire lokacin 2001, lokacin da aka yaƙin sunkuru, ya zo ya ka zaman lafiya a ƙasar Cote d'Ivoire. Abdurrahman Tchiani bai tsaya a nan ba, ya tai ƙasar Haiti. Ƙasar Haiti ƙasa ce ta Latin American, ya zo ya ka zaman lafiya. Abdurrahman Tchiani bai tsaya a nan ba, ya tafi ƙasar Mali, inda lokacin da aka raba Mali biyu wajen ta'addancin da Faransa ta haddasa. Abdurrahman Tchiani sun ka zaman lafiya a ƙasa Mali. Ƙasar Nijar ce, jihohin Nijar ne Tchiani zai gaza zuwa? Mi a amfanin gwamnonin jihohi? Gwamnonin jihohi sojoji ne, kuma soji ya san aikin da ya kai. Ba zuwa birane ka zo nan ka zo nan ba shine a soyayyar ƙasa, a'a, soyayyar ƙasa shine ka so abin da 'yan ƙasar ka suke so. Abdurrahman Tchiani ya zaka bisa mulki domin ya hana bautar da 'yan siyasa suka bamu a Turawa, ana bautar da ƙasar mu ta Nijar. Abdurrahman Tchiani ya ƙwato ƙasar Nijar, sannan ya haɗa kan 'yan ƙasa 'yan Nijar. Waɗanda suka baki kuɗi ke wannan rahoto baki ci ba kuma ba su ci ba. Kya ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Nijar. Bari in sa miki wani bidiyo ki gani idan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne.
Duwar za ku yi, in na mace in ta kaɗa, in babu ta nan, in an ka jima ta ɗauko ta sake lullubi. Samari, ku yi abin da mun gada, in ka kaɗa da sahi da rana ka yi naɗi. Ka ɗauko na ila, ka ce kaina. Laccizo, laccizo, ɗauki na laccizo, yaro ɗauki na yaro, mace ta ɗauki na mace. Zai
Jama'a, salamu alaikum. Za mu yi bayani kamar yadda aka yi zaɓen Bermo. Lalle mu mun tabbata, ni.
Wannan shine ake ce ma zaɓe na shugaban ƙasa wanda aka ba shi ƙuri'a. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da 'yan tarayya suka ta yi domin su aza Bazoum saman mulki. Wannan shine ake ce ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Wannan shine ake ce ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Wannan ba zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba ne ba.
An damfari 'yan Nijar, an kawo musu mulkin da bassa su. Don haka 'yan jarida, azzaluman Nijar da suka tsere suka koma Najeriya don su sa ki to ki rarraba kawunan 'yan Nijar. Wallahi kya ci kaɗan, kuma ba za ki iya ba. 'Yan Nijar sai Cani, 'yan Nijar ƙasarsu suke so. Sannan ki faɗa min wani ci gaba ne Tinubun da kike cewa an zaɓa, wani irin jahohi ne ya zo, wani irin ci gaba ne ya kawo muku bayan yiwuwar da ke gare ku a ƙasar Najeriya? Bayan a ƙasar Libya za ka ishe mata 'yan Najeriya Hausawa sun gudu daga Najeriya sun taho Libya suna yawon taba ɗiɗi. A ƙasar ki Najeriya, inda ba za ka ga ɗan Nijar yana irin wannan yawo ba na taba ɗiɗi. Yiwuwa ta koro su, insécurité ya koro su, rishin tsaro. In ka san wata, ba ka san wata ba.
Zaɓe kamar yadda aka yi nan Bermo. Lalle ni na ɗauka cewa tabbat Bermo ba a yi zaɓe ba, rubutu an kai. Hujja na ita ce, population cin da suka bada sun yi zaɓe nan, na yi imani da Allah da ya halicce ni babu su, kuma duk wanda ya ce Bermo yau ya tabbata babu su. Bermo dajin makiyaya ne, war haka duk makiyayi.
'Yan jarida, wannan shine azzaɓaɓɓen shugaban ƙasa da ku yawo da hankalin 'yan Nijar. Cani ƙasar shi ce yasa a gaba. Cani gwarzon namiji ne. Cani ya yi shugaban ƙasarki wanda bai kamo komi sai shere a ƙasar ku ta Najeriya. Cani abinda ajandar shi shine ya ga Nijar ta tahi tsaye. Nijar ta hita daga ƙangin bauta. Ba kamar 'yan siyasa da suke zuwa garuruwa suna yi ma mutane ƙarya ba. 'Yan uwana, Allah ya haɗa kawunan mu Nigerian, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.